Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A kamar yadda gani, bidiyo mu na yau zai nuna mana yadda ake buɗe Faucet Wallet. Wato Faucet Wallet wani ɗan ƙararramin wallet ne wanda yake receiving ɗin coin, ko da coin ɗin bai wuce 1 satoshi ba ne. Kamar yanzu nan in ka duba, za ku ga cewa gashi ina da Bitcoin, ina da Dogecoin, ina da Dash, ina da wannan Bitbuy, ina da Tether USDT, ina da Ethereum, ina da Litecoin, ina da Dash, ina da Tron, ina da Payora. Wayannan duk coin ne wanda na yi receiving ɗinsu a 'yan lokuta kalilan kawai. Ku biyo mu cikin bidiyon nan, za mu nuna muku yadda ake buɗe Pocket Wallet kuma da yadda za ku saita shi. Amma kawo mu shiga cikin bidiyon nan, da Allah ku yi mana subscribe din channel farkon zuwan ku ne, sannan ku danna mana liking. Bari mu shiga cikin bidiyon. Amma na kamu ne ka tabbata kana da wayannan abubuwa guda hudun. Abu na farko shine ka tabbatar ka yi subscribe din channel ɗin nan. Abu na biyu kuma shine za mu nuna muku yadda ake rijista. Abu na uku kuma shine dole ka samu Trust Wallet. Idan baka da Trust Wallet, ka duba cikin description din bidiyon nan, za ga yadda ake buɗe Trust Wallet. Sannan abu na huɗu kuma za mu nuna muku yadda za ku yi setting din wallet ɗinku ya fara aiki har ku fara tura masa coin. Bari mu shiga yadda ake rijista. Ka shigo link ɗin, da zaran ka taɓa link ɗin, wannan website ɗin zai kawo ka. Gashi nan za ga rubuta FaucetPay, faucetpay.io. Wannan website ɗin zai kawo ka. Abin da za ka yi shine za ka yiwo ƙasa, ga nan wurin da aka rubuta "sign up", sai ka zo ka danna shi. Yau kwa da zaran ya nuno ka nan page ɗin, gashi nan za ga inda aka rubuta username. A nan wurin zaka dan zaɓi wani sunan da kake so ka yi amfani da shi ne kawai ka saka. Nan ƙasan kuma aka ce email. A nan ma zaka zo ka sa email ɗinka ne. Gashi nan ni na saka. Nan na biyu, na uku nan kuma aka ce ka ƙara maimaita email ɗinka. Gashi nan na saka. Sai ƙasa kuma nan sai aka ce password. Gashi nan ni na riga na saka. Nan ma ka ƙara maimaita password ɗinka, ni na riga na saka. Daga nan sai ka zo ka ga nan wurin da aka yi rubuta ɗan tick a nan wurin, sai ka taɓa kan shi. Bayan ka taɓa kan shi, ga nan wurin da aka zo aka rubuta "I am not a robot". Sai ka zo wurin da aka rubuta "I am not a robot", sai ka zo ka danna. Bayan nan gashi nan sun nuno mana wasu hoto haka. Abin da za mu duba shine idan ka zo nan wurin saman nan, za ga rubuta cars, wato motoci kenan. Wato ana so ka taɓa hoton da yake ɗauke da mota ne. Yanzu kamar wannan, gashi nan yana da mota, ya in taɓa shi. Sai yanzu wannan ma gashi yana da mota. Sai yanzu wannan ma gashi na akwai hoton mota. Sai na ƙara dawowa, gashi na ƙara dawo da hoton mota. Nan ma haka. Yau da zarar na gama, sai na zo na rubuta verify, sai in zo danna verify. Shikenan, daga nan na riga na yi rubuta, na gama da I'm not a robot. Sai na zo gashi nan inda aka rubuta sign up a nan wurin, sai na zo sai na shige shi. Yau ko daga nan gashi nan sun nuno min wannan, sun ce account ina ya riga ya buɗe. Na je ni cikin email ina na yi confirm ɗinsa kafin na zo na shiga cikin account ɗin. Yanzu zan koma cikin email ɗina, sai na je na yi confirm. Cikin email ɗina gashi nan sun turo min message a nan wurin, sai na shige shi. Gashi nan sun nuno min wannan, na danna wannan link ɗin, gashi nan. Yau kuwa daga nan yanzu abin da zan yi, zan zo sai na zo na danna dashboard. Gashi nan user dashboard. Shikenan, account ɗinmu ya gama buɗewa. Account daga nan ka riga da ka gama buɗe account ɗinka. Kawai abin da za ka yi yanzu na gaba shine za ka yi setting, za ka yi linking ɗin wallet address domin yin withdrawal. Yanzu gashi nan ya riga ya kawo wannan tsohon account ɗina ne ya kawo. Yanzu abin da za ka yi shine setting. Idan ka zo nan wurin, gashi nan an rubuta linking address, sai ka shige shi. Bayan ka shige shi, to abin da za ka yi shine gashi nan kamar yanzu an saka Bitcoin a nan wurin. A nan wurin in ka zo ka taba, za ka kowane coin kake so ka ɗauko a nan wurin. Domin ka taba Bitcoin a nan wurin, abin da za ka yi shine gashi nan a rubuta address, nan kuma zo a rubuta level name. To yanzu a nan wurin zaka koma wallet, zaka koma Trust Wallet ɗinka, sai ka je ka kwafo address ɗin Bitcoin ɗin da kake so ka yi amfani da shi a cikin Pocket Pay ɗinka. Yanzu zan je in shigo cikin Trust Wallet ina, na je na kwafo. Misali, ni gashi nan duk na riga da na saka su a nan wurin, kun gani. Misali, yanzu zan je cikin Trust Wallet ɗina. Yau misali, ni yanzu gashi nan na shigo cikin Trust Wallet ɗina, ga nan duk koyukan nan a nan. Sai na zo na shiga wurin Bitcoin misali, sai na zo ga nan wurin da aka rubuta copy a nan wurin, sai na danna copy. Bayan na danna copy, sai na koma wancan website ɗin. To, abin da zan yi shine, gashi nan dama Bitcoin na kwafo, sai in zo in saka Bitcoin ɗin a nan wurin, sai na zo na rubuta sunansa, Bitcoin misali, Bitcoin, sai na zo na danna link. Yanzu ko na danna ba zai yi ba, saboda ni na riga da na yi linking ɗin nawa. Ga sunan, kun gani a nan wurin, kun gani, ga na Dogecoin, ga na Litecoin, ga na Tron nan, ga na Bitcoin Cash. Duk kowane coin ne na riga na yi linking su a nan wurin. To, idan zaka turo coin, idan zaka turo abu cikin wannan wallet ɗin, bayan ka riga ka yi linking ɗinsa, sai kuma ka zo ka kwafa wallet address ɗin, sai ka je ka website ɗin da za su biya ka abu, sai ka zo ka saka. Bari ku ga nawa. Ku gani, ga sunan anan, ni duk na riga na yi receiving ɗin coin da yawa anan, kun ga gansu. Bari mu shiga transaction feed ina ku gani, ku ga history na. Kun gani nan duk history ne na coin ɗin da na turo, ga su sunan, ga su sunan nan history ne. Akwai history da yawa, ɗaya, biyu, har guda biyar. Kun gani, na fi turo abu sun kai 40 da wani abu coin ɗin da ta turo, wasu kuma na riga da na withdraw ɗinsu. Haka FaucetPay yake aiki. Kamar yadda na gaya muku a baya, micro wallet ne, yana aiki, yana komai a cikinsa. Kada ku manta ku yi mana subscribing. Mun gode.